Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta soke hukuncin kisa daga kundin tsarin mulki. Manajar shirye-shiryen ƙungiyar a Najeriya, wato Mrs. Barbara Magaji, ta bayyana hakan ne a wani taro da aka gudanar a ofishin jakadancin Faransa a Abuja. A nan kuma, hukumar alhazan Najeriya wato NAHCON ta nuna damuwa kan matakin da Saudiya ta ɗauka na rage kujerun aikin haji da aka ware wa Najeriya. Hukumar ta ce hakan na iya hana dubban maniyata damar zuwa aikin haji a shekara mai zuwa. Daga ƙetare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa Washington domin ganawa da Donald Trump bayan shirin tattaunawar Trump da Putin kan yaƙin Ukraine. Zelensky ya zargi Rasha da neman hana Amurka ci gaba da bawa Ukraine makamai. A wasanni kuma, kocin Chelsea Enzo Maresca ya tabbatar cewa ɗan wasan Ingila Cole Palmer zai ci gaba da jinya na tsawon makonni 6. Palmer bai ƙara buga wasa ba tun bayan rauni da ya ji a wani wasa da aka buga da Chelsea da Manchester United da aka tashi ci 2-1 a ranar 20 ga watan Satumba. A wannan makon kuma za a dawo daga hutun Premier League, inda za a buga wasan Liverpool da Manchester United a Anfield. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.